Gani tare da ɗan majalisar wakilai na tarayya, Honorable Shehu Muhammad Koko, Wamban Koko daga jihar Kebbi, wanda kuma masu kallon talabijin a kwanan nan za su ga shi yayi wata tambaya ta musamman wacce ta saka shugaban hukumar NDDC, wato hukumar nan ta raya Niger Delta, Farfesa Pondei, ya yi kamar ya suma. Honorable Koko, faɗa mana wace tambaya ce ka yi ne, in ma ina jin ni ban ga tambayar ba, me ka tambaye shi ne yasa haka ta faru?
To, a auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambayar da kai, ba shakka na sha mutane ko a waya ko a kira ko in jaridu sukan kira ne su tambayi cewa me ya faru har haka ya faru. Ba shakka, kamar kamin da kai amsa da zan baka shine, mafi yawan wanda suka san ni sun san ni a mafi yawa matsayin ɗan sanda, inda kuma na riƙe da kuma na bar aikin ɗan sanda na zo na shiga harkar siyasa. Inda kuma da Allah da ikonsa ya taimake mu muka kafa shugabannin majalisa, aka bani chairman na kwamiti, kuma mafi yawan ayyuka na bincike matsayin na tsohon ɗan sanda za ga an kira an ce to Wambai ka zo ka shiga wannan abun saboda irin experience da kake da shi ka shiga. Akan wannan kuma shine har muka yi aiki na NDDC, inda muka yi bincike akan naira biliyan 81 da miliyan 500 da suka salwanta cikin wata 3 a hukumar nan ta raya yankin Niger Delta da ke kudancin ƙasar nan. Inda muka kira shugabanni na minista da shugaban wannan da kuma ma'aikatansa da kuma duk wanda ya kamata a ce an nema an neme shi. In tsaya ga tambayar da kai ta me ya faru. Tambayar da ne tambayoyi ne guda biyu na yi. Tambaya ta farko, na tambaye shi cewa akwai wasu kuɗi naira miliyan 631 da kuma naira miliyan 530 da 46 wanda ya ce shi a matsayin shugaba na MD wanda ya faɗi ko ya suma ko kuma hankalin shi ɗan taɓa kaɗan ya faɗi, cewa ya biya wani kamfani da ake kira Clear Point Communication, ya ba su kwangila kuma ya biya su, da ba su aikin kuma sai ya biya. Shi ne na tambaye shi, a to wannan Clear Point Communication me aikin su ko me suka yi maka da ka ba su wannan kuɗi? Sai ya ce mun zai gaya mini a nan gaba kaɗan. Sai na ce mishi, a to ai bincike ake yi, kuma a doka sashe na 88 da 89 ya ba 'yan majalisun tarayya, sanatoci da 'yan majalisu cewa su bincika in suna zargin akwai almundahana a ciki, su bincika su ga me ya faru. Sai ya ce zai faɗa. Na ce aka faɗa mana. Kamin ya faɗa kuma sai na ƙara mishi tambayar cewa miliyan 546 kuma ka ba da cewa wai a yi wa masu tada hankali a wannan yankin na yaransa a yi musu magana cewa Allah su kwantar da hankali sosai. Na ce a to yaushe aka yi wannan abun kuma? Kuma mun kira masu ruwa a tsaki a wannan yankin sun ce ba wannan yanayi. Daga nan kuma sai abin da ya faru ya faru, wanda aka ɗauke shi kai tsaye aka kai shi asibiti. Bayan ya ɗan farfaɗo, mu kuma muka shiga majalisa da gari ya waye, muka gaya wa 'yan uwanmu 'yan majalisa cewa mun yi tambaya amma ga abin da ya faru, shi wannan ya faɗi har an kai shi asibiti. 'Yan majalisa suka tattauna aka ce a'a, a sake kiran shi ya dawo ya gaya wa 'yan Najeriya ina yayi da kuɗin mutane. To ka ji abin da ya faru.
Honorable, amma tambayar da za a yi, wasu suna daga faruwar wannan abun, wasu sun ce suna ganin kamar wasan kwaikwayo kawai shi Farfesa Pondei. Kai a matsayinka na tsohon ɗan sanda, me ka ɗauka yi? Wasan kwaikwayon ne ko ka yarda rashin lafiya ce ta same shi saboda firgita da tambayar da ka masa?
A gaskiya, a matsayina wanda nake tsohon ɗan sanda kuma nake harka ta bincike yanzu a majalisa, ba ni da hurumi na yanke hukunci cewa ƙarya ya ko gaskiya. Amma su likitoci idan muka sake kiran shi ko kuma muka nemi report daga wurin likitoci, su za su gaya mana cewa to abin da ya faru gaskiya ne ko ƙarya ne. Ni da nake bincike bai kamata na ce ƙarya yake ko gaskiya ba, sai likita wanda yake shi aikin shi ne zai faɗa mana kuma ya gaya majalisa.
Faɗa mana a ƙarshe girman wannan bincike da kuke na waɗannan kuɗaɗe. Shin wani tabbaci za a bayar cewa za a ci gaba da wannan bincike har a dawo da waɗannan kuɗaɗe fiye da naira biliyan 80 da ake zargin wannan hukumar an sace su ko an yi aiki da su yadda bai dace ba?
A kamin na kai wannan, akwai sashe na 88 da sashe na 89 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Shi ɗan majalisa wannan sashen ne ya ba shi ƙarfi da ikon da zai kira ko ya nema a rubuce ko ya kira a faɗa a bayyana jama'a, shi ake kira public hearing in ana zargin an yi wata almundahana. Amma mu kuma daga nan aikin namu ya tsaya, sai mu ba da report ga kwamiti, ga majalisa gaba ɗaya. Kaga ba ma iya hukunci, ba ma iya hukunci.
Amma abin da za mu faɗa, muna iya ba da recommendation a yi kaza ko a yi kaza ko a yi kaza. Wannan kuma ya rage ga 'yan Najeriya, ya rage ga sashe na masu kamar sashe na shugaban ƙasa su aikata wani abu akan inda muka tsaya. Amma ina tabbatar maka in banda Marina ta kira ni na zo wurin ku yanzu muna hira, muna tattauna akan abun a matsayin majalisa gaba ɗaya. Saboda yau za mu yi hutu, muka ce to za mu tattauna akan meye ne mataki na gaba da ya kamata a ɗauka. Amma ni kaina kaga abin da ya fito bayan na yi wannan tambaye-tambaye, su ma mutanen kudu sun ce a to ai shi ma wanda ke binciken shi ma an ce kwanan bayan an neme shi, ICPC sun neme shi. Nace ba shakka ina London Disamba an neme ni cewa ana nema na wani yayi ƙara ta ICPC. A ranar na bar London na zo a ran Juma'a kenan, Asabar, Lahadi, ranar Monday na shiga tun wacce shekara Disamba, kusa yana jin ko 9 ga wata ne na shiga, suka ce mun an kawo ƙarata, an ce na karɓi a sarauta ta Wamban Koko lokacin ina aiki, kuma ina da gidaje, na kuma yi gyara gidan sarki, na saya wasu tufafi da sauransu, inda na samu kuɗi. Ka ji abin da ya faru. Na zo kuma na gaya musu duk abin da ya kamata na gaya musu, na fita na tafi abuna. Amma da wannan abin ya faru, kaga mutanen gudu da sauran al'umma su sun sake dawo da wannan abun. Amma alhamdulillah jiya hukumar, yau kai hukumar ICPC da kanta ta fito ta yi bayanin cewa a'a ba ta nema na, lokacin ta neme ni na zo kuma na ba da bayanin da ya kamata bayar kuma na tafi abuna.
Amma a cikin abokan aikin ka akwai shi kamar minista Godswill Akpabio ya nuna ai ma kwangilolin yawanci ma duka ku 'yan majalisa ne kuka lashe su, ko da yake kai lokacin watakila baka majalisar. Me zaka ce kan wannan? Shin a fallasa sunayen nan kowa ma kawai a kama shi mai laifi, ko dai a rufa kowa asiri a daina magana?
Ai abin da muka faɗa kenan. Ni kaina abin da na faɗa nace kada ya rufa ma duk wanda ya hakan, kada a rufa mishi asiri, a tona shi. Kuma a muka zo majalisa muka zauna aka yi tantauna aka ba da resolution cewa an ba shi awa 44 zuwa 24 zuwa 48 ya wallafa sunayen wanda aka ba kwangila. Yau kuma ya rubuta takarda zuwa majalisa an karanta muna, ya ce shi bai faɗi haka ba, kuma bai ce kashi 60 ɗin nan ana ba 'yan majalisu kwangila ba. Abin da ya faɗa ga takardar da ya rubuto, ya ce aikin mafi yawan aikin NDDC da ake yi aiki ne na health. To shi yasa kuma ya sa director project matsayin likita. To amma ina neman kai kana ɗan jarida ka nemi takardar da ya sai a ƙara ƙarawa.
Amma dai ai mun gani kai tsaye ya faɗa da bakinsa kuma faifayin bidiyo aka ɗauka.
To gashi ya ƙaryata kan shi yau kuma, saboda an bashi cewa ya faɗa cewa wannan mutanen da ya ce ya tona asirin su ya faɗa. Yau kuma ya aiko takarda ya ce shi bai faɗi haka ba.
Wannan zai iya sa zargin fa cewa an bi dare an masa magana cewa gara a rufe asiri kawai haka ya fi, in ba haka ba tone-tonen zai allura za ta tono garma.
Ai ba ni tunanin haka, wanda yake ganin shi kanshi an kira shi an bincike shi komai komai yana iya faruwa a kan shi, ya nemi shi kuma ya rufa mana asiri. Ai irin wanda ke cikin wannan wayan shi a riƙe neman yake kowa ya faɗa a cikin ai gaba ɗaya. Amma kuma duk da haka wannan ya faɗa ya ce kuma ba haka ba ne.
Honorable Shehu Koko, mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai.
Madalla yawa.